'Yan uwa musulmi, kun san yanzu halin da ake ciki, shin koko ba ku sani ba? To ana cikin wani matsala babba, shine matsala na rauni na karatun addinin musulunci ga yara. Yara in ba a yi hankali ba, idan ba ku ba wannan karatu ƙimar shi ba, ba ku ba shi darajar shi ba, ba ku nuna karatun nan na Alƙur'ani littafin Allah ba ne, ba ku nuna muhimmancin shi ba, to ku tabbatar da 'ya'yanku ba za su yi shi ba. Su kuma 'ya'yanku in suka ƙi wannan karatu, abinda a fassara wannan ƙin yin shi, su yi watsi da haƙƙinku tun da ku ba ku kiyaye, ba ku aza su akan yadda za su kiyaye haƙƙinku ba. Domin duk wanda bai kiyaye dokokin musulunci ba, wanda bai san dokokin musulunci ba, ba fa zai iya kiyaye haƙƙin mahaliccin shi ba, ba zai kiyaye haƙƙin iyayen shi ba. Tsoronka Allah shi kama ka da laihi zai sa ka kiyaye haƙƙin shi. Tsoronka ka saba ma Allah ka ci amana zai sa ka kiyaye haƙƙoƙin iyayenka. To idan mutum bai da wannan ilimin, sai ya ba kanshi wata dama ta daggare shi sai kanshi. Kaga ba zai kula ba da zumunta, ba zai kula ba da dangi, ba zai kula ba, ba batun su uwaye waci zai yi da su da ɗaballe kowa annan kowa ma ya hita da nan. Me ya jayo wannan? Tushe asalin shi ba a aza shi ga tarbiyya ba, ba ku nuna mai ga abin da abbabba, ga abin da adda girma ba. Sai ya tashi ya ɗauki abin da kuka hiba gaskiya, abin da kuka hiba ƙarhi. Duniyar nan dai ita ce kuka hiba ƙarhi. ‘Yan uwa musulmi, matakin da ya kamata mu ɗauka, kun ga wannan lakwanoni nan namu, in muna iyawa mu sa addinin musulunci cikinsu, in kau ba mu iyawa mu hidda kwanukan da za a yi karatun addini. In ba mu yi wancan ba, ba mu yi wanga ba, yaran nan suka wayi gari ba su karatun addinin musulunci. To kuna ji dai irin yadda rayuwar yanzu kafirai take. Kafirai ba ruwansu da uwayensu, ba ruwansu da danginsu, kwatta shi ta kan shi yake. Kenan bai san akwai gobe ba, bai san akwai bincike ba, bai san za a turke shi a gaban Allah ba, bai san ba irin tambayoyin da za a yi masa. Shin ya tsira koko ba zai tsira ba? To ‘yan uwa musulmi, shi dai wa'azi tunatarwa ne. Wannan sakaci mu gyara shi. Yanzu kun san wani abin da adda ban mamaki? To ku tsaya ku ji wani abu mai ban mamaki. Lakwal yanzu fa ta kai yaro ɗan shekara 2 sai an kai shi lakwal. Ɗan shekara 2 sai an sa shi jardin ta lakwal. In ya zan ɗan shekara 2 ana iya kai shi jardin ta lakwal, ɗan shekara 3 jardin ta lakwal. To kaga da mi ya tashi? Da lakwal ya tashi. A wurin shi mi adda girma? Lakwal. Maimakon da haƙuri kai ka bar shi nan shi jardin ta musulunci, shi ta shi girma cikin karatun Ƙur'ani, shi saba kamin shi shekarar nan 7 ya iya ya samu abin da ya yi, ya rirriƙe tun da ana tattara kwanukan. Amma sai ka yi ruɓaɓɓar dubara, ka kwashe 'yan jariran yara, sai ka kai su duk jardin, ka kuma zuba kuɗi fa, kuɗi ka zuba fa. Kuma kwata-kwata in muka tsaya muka duba sai mu ga babban makasudi shine biɗar duniya. Wallahi biɗar duniya ce. Kowa ya san idan mutum ya tsaya ilimin boko ɗaya yayi bai da ilimin addini, to an san inda ya sa gaba. Amma ba ilimin boko ba ne addalaihi. Mu addalaihi, mu da muka ɗauke ayyukanmu na lahira duk muka ba duniya, to kaji inda matsala take nan. Ai kowane abu ba shi haƙƙin shi kai adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa ka bauta ma Allah kamar gobe za ka mutu.
Kamar gobe za ka mutu, haka ake so kana bauta Allah. To in ka zo kuma bi halal fa, ka yi nema abin da za ka ci na halal kamar dawwama za ka yi duniya. Kaga duk an ba mu dama. In dai halacce za ka nema ta hanyar da ta halatta, ba ta hanyar da ta haramta ba, ta hanyar da Allah ya yarda shar'anta, to ana so ka yi ƙoƙari.